ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 131 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 7 ga watan Al-Muharram, hijira tana da shekara 1446, daidai da 12 ne ko? Daidai da 12 ga watan 7 miladiya 2024. Idan ba manta ba, mun shiga babul iddati wal ihdadi wal istibra'i wa ghairi zalik. Za mu tashi kan hadithi na huɗu, hadithin Ummu Atiya radiyallahu anha. Malai ce an Ummi Atiyata radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Atiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ɗaya daga cikin mata sahabbai. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la tuhiddu imra'atun ala mayyitin fawqa thalathin. Mace ba ta zaman takaba saboda wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai dai in mijinta ne, wato sai dai akan mijinta za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi wata 4 da kwana 10. Wato wannan hadisi abin da yake nunawa, mace ba ta zama ta yi takaba saboda rasuwar wani sama da kwana 3, sai dai in mijinta ne, shi kan wajibi za ta yi mishi takaba wata 4 da kwana 10, matuƙar dai ba tana da ciki ba. Idan tana da ciki, kamar yadda muka karanta a jiya, to iddata tana karewa ne da ainihin aihuwarta. Kenan wanda ba miji ba, kamar ɗa ko ƙane ko wa ko uba ko kaka ko sauransu daga cikin makusanta, in mata ce za ta yi musu takaba, to kada ta huce kwana 3. Wala talbasu thawban masbughan. Yanzu ana wannan hadisin zai bayani ne game da ababen da bai halatta mace ta sa ba a lokacin da take takaba. Na ɗaya, wala talbasu thawban masbughan, ba ta sanya tuha waɗanda aka rina, wato yadda aka yi marini shine masbughan. Illa thawba asbin, sai dai tuha na asbu. Thawba asba tuha ne wanda idan aka zo za a lokacin da ake yin su, to akan kama wani ɓangare sai a ɗaure shi. Idan aka ɗaura ɓangaren sai a sa rinin, ya aka sa rinin aka banye, sai ya zamanto ba ko ina rinin yake shiga ba. Wato thawba as tuha ne wanda ba kala guda ba ce kuma ba sa zama kayan ado. Wala taktahilu, sannan ba ta sa kwalli, shi ne al-iktihal. Wala tamassu tiban, kuma ba ta sanya turare. Illa idza tahurat, sai dai idan ta tsalkaka, tana cikin takaba ta yi jini na al'ada sai ta tsalkaka. To asali mace ba ta sa turare in tana takaba, sai ya ce illa idza tahurat, sai dai in ta tsalkaka ta ɗauki nubzatan, wani kaso, wani yanki, min qustin, na turaren da ake kira qustu, aw azfarin, ko turaren da ake kira azfar, wani kala ne na turare. Waɗansu malamai sukan ce abin da yasa ake ce mai azfar saboda in ka ga yanayin shi kamar yanayin aka yi yake kama da shi. To da qustu da azfar dukkan su dai turare ne. Wannan sai nuna cewa idan mace tana takaba ba ta sa turare, sai irin turaren da mata ke unhwani da shi na tahiyar da ƙarni ko ƙazanin jini bayan gama al'ada. A lokacin da da jini a kewayen wurin jinin sukan sanya turare, to ba laihi sai ta sa turare a nan, amma sauran jiki an haramta mata sanya turare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito Wannan hadisi ne. Kenan kaga daga wannan hadisin za mu fahimci cewa na ɗaya daga cikin ababen da aka hana mace mai takaba, duk suturar da za ta sa wadda ke nuna ado da kwalliya, to a haramta su ta sa su. Daga cikin zannuwa ne, ko daga cikin yaduka ne, ko daga cikin shaddodi ne, duk suturar da in ta sa ta da an ganta an san wance wannan kayan ado ne, to haramun ne. An fahimci wannan? Na biyu, duk abin da ake shafa a jiki na kwalliya, na farko tun daga kwalli, jambaki, hoda, kaga su makeup ko zancen su ba kenan. Waɗannan dukkan su a lokacin take ta kaba haramun ne ta sanya su. An gane wannan? Haka dangin abin da ake shafawa daga cikin kayan kamshi kamar turare ko abin da ya kama da turare wanda ake sawa saboda kwalliya wanda jiki zai rinka iska na kamshin daɗi, to shi ba wannan an haramta wa mace lokacin take yin takaba. Malice muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi ne. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazi na al-Imam Muslim ne. Wali Abi Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito, wan Nasa'i da al-Imam Nasa'i a cikin riwayar wannan hadisi sun rawaito min ziyada, sun rawaito wani ƙari da ke cikin wannan hadisin cewa wala takhtadibu, mace ba za ta yi kumshi ba a lokacin da duk take takaba, babu zancen yin kumshi ko kuma zancen yin lalle. Kaga ko dai lalle na gargajiya ko abin da ya shahi lalle na zamani, na ce ta sanya mi suke ce mishi cadiyan ko abin da ya kama da wannan, wannan duka mace ba za ta sa ba. Walin Nasa'i, a riwaya ta al-Imamun Nasa'i, wala tamtashitu, ba za ta rinka shace kanta ba, saboda duk yana daga cikin ababen da mata suke yi a babin kwalliya. An fahimta? To nan malamai suna tattauna me ake nufi da ba ta shace kai. Ana nufin shace kan gaba ɗaya ne ba za ta yi ba, ko shace kai na kwalliya? Kusan mace in tana shace kai iri biyu suke yi. Akwai shace kan da ka gan shi kwalliya ce ake, ana sanya waɗansu kayan kamshi ko waɗansu abubuwan da abin da ya kama da wannan dai harkokin nan dai na mata wanda sun san abinsu, wanda shi kwalliya ne, to wannan ba ko shakkuwa hana shi. Amma shace kai wanda yana hana gashi ya lalace, an fahimci wannan? To in ya zamanto in bata shace gashin zai lalace ta yadda zai karkaɗe ko sauransu, to in dai ba na kwalliya ba ne, to wannan ba laifi da yi shi. Wa Ummi Salama radiyallahu anha, an karɓo daga Ummi Salama, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat, Ummu Salama take cewa, masoyoyin nan ku yi haƙuri, annaha qalat, Ummu Salama take cewa, ja'altu ala aini sabiran, tace na sanya a ido na wani kalar kwalli da ake ce ma sabir, wanda asulin sabir ɗin nan tokar itace ne ko garin icce ne wanda ana sanya shi don magani, amma ana sanya shi ne ta hanyar yin kwalli da shi. Ba da an tuwufiya Abu Salama, bayan Abu Salama ya rasu ta sanya wannan kwallin. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, innahu yashibbul wajha, ai wannan yana ƙawaitar da ido, yana ƙawaitar da huska, yakan kyautata huska ya sa ta yi kyau. Fala taj'alihi, kada ki sanya shi, illa bil laili, sai a cikin dare. Kaga shi wannan sabir din asalin shi magani ne. To maganin da ta zo sanya sai ya zamanto shi maganin yana kamar in ta sa shi kamar ta yi kwalli ne, yana ƙara mata kyau. Sai ya ce to kada ki sanya shi, duk da dai ba kwalli ba ne na ado, kwalli ne na yin magani, kada ki sanya shi sai cikin dare. Wanzi'ihi bin nahar, amma da rana ki shahe shi, in sahiya dai ki wanke shi ki hidda shi. Wala tamtashiti bi tibi, in kika zo zaki shace kanki, kada ki shace kanki da at-tib, turare. Nan abin da ake nufi da turare shine irin man da yana da kamshi kamar turare yake, wato turaren kai ne wanda yake gyara kai ya zamanto yayi kamshi. Wala bil hinna, kuma kada ki shace kanki da wanke shi da lalle, ya zamanto zaki sa lalle ki wanke shi.
Yace saboda fa innahu khidabun, yana daga cikin kayan yin kumshi. Qultu, sai na ce mishi, bi ayyi shay'in amtashitu bihi? To kenan in na zo shace kai, da mi zan shace kan nawa? Qala, ce bisidri, ki yi da magariya. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi din, ya ce wan Nasa'i, da Imam an-Nasa'i, wa isnaduhu hasanun, isnadin shi kyaukyawa ne. Sahihiyar magana, wannan hadisi da'ifi ne, wannan hadisi din da'ifi ne. Da haka abin da ya kawo ciki na cewa sabir ɗin nan duk da ba kwalli ba ne na ado, ana iya sanya shi duk da yana sa kyau da dare, wannan magana ce da ba tabbata ba. Daga cikin abin da zai nuna muku rashin tabbacinta, ta ci karo da hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda zai zo a gaba, wato a hadisin da za mu karanta yanzu. Wa anha, an rawaito daga ita dai Ummu Salama radiyallahu anha, anna mar'atan qalat, wata mata ta zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ya Rasulullah, ta ce ya manzo Allah, inna ibni mata alaihi salatu wassalam, ta ce ɗana ya rasu. Inna ibnati mata anha zawjuha, kai ta ce ‘yata mijinta ya rasu. Wa qad ishtakat aynuha, idanunta suna ciwo, ba mamaki kuka ta yi ta yi ko menene, sai idanun suka yi ciwo. Afa nakhuluha, ya halatta mu sanya mata kwalli na magani wanda zai zamantowa magani ga idon? Kala, ya ce la, ya ce a muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. To kaga in ustazu dan bana bakwai kake, aka zo aka yi mayar wannan tambaya, mi zaka ce? Ad-darurat. Eh, kasa mutane ba su aiki da ka'idodin musulunci a gurin su. Wani da an zo an ce mai wani babu lahiya ana ta kaba, ya halatta mace ta sa kwalli saboda magani? Sai ce a tutun da ba ado ba ne, ai magani ne za ta yi. To ad-daruratu tubihul mahdhurat, sai ya zama to kai kuskure a fatawarka, tunda shi wannan kwallin shi kadai ne maganin ido a duniya? Ba shi kadai ba ne. To sai a ce ta je farmasi ko ta je kemis ta samu magani ta sa, ba sai ta sa kwalli ba, tunda dai ba shi kadai ba ne. An fahimci wannan? Kenan duk abin da akwai mahita a ciki ba a cewa lalura ta shiga. Lalura sai an shiga tsananin da ba wata mahita sai guda ɗaya tak, kuma ita ma wannan mahitar ba a iya kauce mata, kuma dole sai an yi. In ba a yi da ba kuma za a shiga matsala. To a lokacin abun yake zama lalura. To waɗannan su ne hadisan da malam ya kawo game da abin da ya shahi mace idan tana ta kaba. Na ɗaya, ba ta sanya kaya wanda suke na ado ne. Sannan na biyu, duk abin da ake shafa ga jiki na kayan ado shi ma ba a sa shi, jambaki da abin da ya kama da wannan, hoda, kwalli da sauransu, wannan duk ba za a sa ba. Haka kayan ado wanda ake ɗaurawa, wanda da ake sa saboda ado, irin su awarwaro, irin su sarƙa, waɗannan dukkansu ba a sa su. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ke hawan mai takaba, kamar yadda za mu karanta a hadisai da za su zo gaba, asali inda mijinta ya rasu nan take zama ta kaba, sai wata lalura ta sa. Gidan da suke zaune mijin ya rasu, a nan za ta zauna sai ta gama takaba. Sai in ya zamanto gidan ba na mijin ba ne, kuma ba su da ikon biyan haya, kuma shi mai gidan ya ƙi yahe mata, kuma an kasa samun mai biya mata, to a lokacin sai ta je gidansu. An fahimci wannan? Ko kuwa suna irin bakin gari wanda tana jin tsoron wani ya duro mata, kuma babu wani muharrami gare ta wanda zai iya zama tare da ita, to a lokacin sai a ce ta canza guri. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake a takaba. Sannan tsawon lokacin da za ta ɗauka, idan ba ta da ciki wata 4 da kwana 10, idan tana da ciki zuwa lokacin da za ta ainihin aihu. Sannan kuma asuli za ta zauna gida, ba ta hita sai hita ta lalura ko buƙata idan ta taso. Buƙata shine mace ce ta mutu ba mai ciyar da ita, kuma babu abinci a gida. To kaga sai ya zamanto misali tana wani toye-toye, su fanke, masa ko sauransu, wanda sai ta yi za ta ci 'ya'yanta su ci. Sai a ce ta hito a cikin sutura ta musulunci, kuma ta san halin da take a ciki, ta kiyaye dokokin da ka'idodin. Ko misali tana aiki a ma'aikata, an ƙi bata lokaci da za su zauna ta yi ta kaba, kuma tana buƙatar wannan aikin, in ta rasa shi za a shiga matsala. To shi kenan sai a ce ba laifi ta rinka zuwa ta yi aikin, daga baya ta dawo. Ko misali Abin da dai hita ce ta lalura, ba ta da lahiya, za ta je ta yi magani ko kuma sauransu. Za mu zo mu karanta a gaba hadisin wata mata wadda take ce ma Annabi alaihi salatu wassalam mijinta ya rasu, tana ta kaba, kuma tana da uwayen dabino wanda take gyarawa, kuma abincin yaron tana son ta je ta hudda. Annabi ba ta dama ta je ta huta alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ba ta kwana sai a gida, in buƙatar sai ta je ta yi abin sai ta dawo gida, ba za ta je ta kwana ganga ba ko abin da ya kama da wannan. To wannan asali shine ta kaba. Amma sauran surkulle da al'adu da gargajiya kawai wahalar da mutane ne ake. A ce mace na ta kaba ba ta wanka, ko in za ta kwana sai an ba ta yuka, ko ba ta hitowa tsakiyar gida, ko ba ta shiga makewaya, sai dai a rinka kai mata abin biyan buƙata a kuryan ɗan. Wannan duk shirme ne, ba ta kaba ba. Ababe ne na jahiliya, ana wahalar da mata a kansu. Ka san shi jahilci shi ne matsalar shi. Shi jahilci sai ka wahala, sai ka aza addini kake, a shekin banza kake. Tsadar jahilci, kun san wani lokaci jahilci na da tsada. Tsadar jahilci ta kan kai kama ka halaka baka sani ba. Wato wace irin tsada nake nufi? Tsada mara ma'ana, ko kuma saboda jahilci mutum ya yi fatawar da shi da kanshi za ta zama ajalin shi. Wannan mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da aka zo aka da wani ya zo ya tambaye shi ya ce ana iya tuba, ya ce a ka kashe mutum 100 ba ɗaya kai kamaran mu mutane ne. Ya ce to shi kenan, barin kashe kai sannan cike 100. Kaga shi fatawar shi ta jahilci ta kai shi lahira. Haka jahilci na iya sa kai mutum fatawar da zaka halaka shi. Hadisi cikin Sunan Abi Dawud, wani sahabi aka zo yaƙi sai aka hoshe mai kai, kan sai ya huduwa, kuma da dare sai ya maholki. Ya tashi ce to jama'a, ga sallar asuba, ni yanzu ya zai? Suka ce a wanka kawai za ka yi, an yi sallah ne da janaba. Ce kan nan na ce komai homi duk abu sai dai kai. Ya wanka sai ya mutu. Annabi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Ce ala sa'alu lamma jahilu, mi hana su tambaya da ba su da ilimi? Yace inna ma shifa'ul 'ayyi as-su'al, maganin jahilci shine tambaya. To haka zaka isko da mace an yi rasuwa, sai a samu wata tsohuwa kwararrababba wadda ta ci shekaru, ko Fatiha kure bata iya ba. To ita ce za ta yi mata bayanin yadda ake takaba. Ita kuma ba abin da ta sani sai gargajiya da jahiliya, ta wahala ta wahalar da ita. Akwai sai ka ji a waɗansu al'adun ma sai a ce mace na takaba, namiji bai zuwa gurinta, ko ɗanta na jikinta, sai dai tsaya can daga baya, assalamu alaikum wa alaikum assalam, shi kenan yayi gaba, amma ba zai ganta ba sai ta gama takaba. Uwar da ta yi ta ciki ne. Wannan duk wahalar da mutane ne. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Jabir ibn Abdullah annahu qala, Jabir yake cewa tulliqat khalati, ya ce an saki yar uwan mahaifiyar shi. Idan aka ce alkhalatu, ita ce yar uwar uwa, ko yau uwa ko ƙaunar uwa. Fa aradat an tajudda nakhlaha, sai ta so ta je ta yanke dabinonta, kamar dabinon ya nuna yayi, tana so ta je ta yanke abunta. Fazajaraha rajulun an takhruja, sai wani namiji yayi mata tsawara, yayi mata tsawa game da hita, ya tsawatar mata, ya ce ba za ta hita ba. To ka san daɗin rayuwa inda adda ilimi, musamman a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, duk wanda ya ma fatawa ba ta yi ma ba, sai ka zo tushen maganin. Shi ne fatatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo guda Annabi da kanta. Fa qala, Annabi ya ce bala, ya ce sosai ma kuwa zaki hita, juddi nakhlaki, je ki yanke dabinonki, fa innaki asa an tasaddaqi, tayyuma in kin yanke dabinonki ma yi sadaka ai, aw taf'ali ma'rufan, ko ki aikata wani alkhairi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. A nan ku dubi usulubi Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya hada mata ba ta fatawa da kuma kwadaitar da ita gurin yin alheri. Ita asali me ya kawo ta? Ya halatta in yanke dabino ko bai halatta ba? Amsar kawai shine bala, juddi na halaki, ya gama ba da amsa. To amma da yake Annabi alaihi salatu wasalam yana son kwaɗayin alheri kuma yana kwaɗaitar da mutane su yi, sai ya ce in kin je yanke dabinon ma takan yi ki sadaka ko ki aikata wani alheri. Da wannan malamai suke cewa duk inda ka samu dama to ka isar da magana alheri, za ta iya unhwani baka sani ba. Wani lokaci cikin wasa Za ka gaya mutum wata kalma ta alheri, kalmar nan ta canza mai rayuwar shi gaba ɗaya. Wani lokaci baka ɗauki maganar komai ba, za ka gaye ta, shi wanda ka gaya ma ita ta bar wani babban gurbi a zuciyar shi wanda za ta canza mai rayuwa. A nan mimbarin na taɓa gaya muku, na ce muku Imamu Zahabi, wanda daga cikin malamai na baya da suka zo wanda suke harkar ilimin hadisi, in aka ce ka zana mutum uku, dole sai ka sa shi a ciki. Malami ne masani lugha, masani kira'o'i, masani hadisi, gogagge a tarihi. Ya ce da ba abin da ya sha mai kai game da harkar karatun ilimin hadisi, ya yi damuwa da harkar kira'o'i da harkar lugha da adabinta. Ya ce kawai sai wani malami ya ga rubutun hannun shi, ya ce, "Wane, rubutun hannunka na kama ko da na malaman hadisi." Ya ce kalmar nan da ya yi, da ya ce rubutun hannunka yana kama da na malaman hadisi, sai ya ji a ran shi, to tun da rubutuna na kama da na malaman hadisi, ashe yana zama malamin hadisi kenan, bari in gwada ma. To daga nan kuma sai aka waye gari da hadisin ma aka yi sanin shi. Kaga ba maki shi malamin lokacin da ya kai kalmar bai ɗauke ta komai ba. Da haka in ka ga wurin ba da shawara ta ƙwarai, ba da ta yi ta unhwana baka sani ba. Kaga gurin wa'azi kawai kai. A Sheikh Abdulrazak Albadar yake ba da labari, ya ce a daren 10 na ƙarshe daga cikin watan Ramadan, darukan da ana neman Lailatul Qadri, ya ce kawai sai ya gamu da waɗansu gayu suna tukin mota, suna ta wasa, suna shan kiɗa. Sai ya ga cewa ya za a ce waɗannan 'ya'yan musulmai, kuma su ma musulmai, a goman ƙarshe suna irin wannan ta'asar. Da ya ga ya samu dama, sai ce bari ya musu magana. Ce, "Ku mi zai hana ku cikin wannan daren? Annabi ya ce ma Aisha radiyallahu anha, in ta san daren Lailatul Qadari ta rinka ce, 'Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.' Yace da wannan kuka kama ida yayi. Yace wata rana bayan wani lokaci sai ga wani samari a gaban shi wanda alamun riko da addini sun bayyana gare shi, suka gaisa da shi. Yace, "Malam, ka gane ne?" Yace, "Ban gane ka ba." Yace, "Ina waɗansu matasa da ka taɓa gamuwa da su da dare suna wasa da mota, suna shan kiɗa, ka ba su addu'a?" Yace, "To ni ɗaya daga cikin su ne." Yace daga lokacin da ka ba mu wannan addu'ar, kawai sai na ji me rayuwar ta canza ni. To kaga shi bai mataƙila bai tsammanin za a samu irin wannan sakamakon ba. Sannan kuma ta ɓangare ɗaya, kar ka rinka gaya ma mutum abin da zai karya mishi gwiwa, wanda muna da wannan ɗabi'a su galibi ma ta yawa a cikin mu. Ka ɗan zabura za ka yi, ce, "Kai da Allah, kai yanzu yaushe za ka yi wannan? Kai da Allah." Shi kenan sai ka karyar da mutum. Mutum da ya zo gurin ka ya ce, "Insha Allah nan zuwa baɗi zan yi hadda Qur'ani," sai ka kyalkyale da dariya, ce, "Haba ba kai, yanzu ka Makka zankame mai da kai, ko harfa baka iya baka ce min shekara sai da Allah ba mutane." To sai ka karya mai gwiwa. Da haka in ka ga mutum yana alheri, kar kai da kurajen shi. In dai ba za ka iya ƙarfafa shi ba, to ka sha bakin ka kai shu. Saboda ɗan kalmar nan da za ka yi ta kushewa, waɗansu mutane du'afa'un nafs, zuciyarsu na da rauni, magana kaɗan, ko kasuwanci yake, in ka zo ka ce, "Kai, sana'a kaza kake, kai inda ka sake," sai ka wuce. To sai ka sa shi damuwa kenan, cewa na ya hini sanin kasuwa, ya hini shi ma a duniya kenan, sana'an nan ba ta yi. Kuma ta yi tana yi, kawai ka gaya mai abun ne kawai dan kai kaga kai bata dace da kai ba. To irin waɗannan kalmomi na karya wa mutum gwiwa ya kamata mutum ka nisance su. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Wa an Furai'a binti Malik, an karɓo daga Furai'a diyan Malik, anna zawjaha kharaja fi talabi a'budin lahu. Mijinta shine ya hita ya je neman waɗansu bayi nashi waɗanda suka gudu. Faƙatalu, da ya gamu da su sai suka haɗa kai suka kashe shi. Qalat, sai ta ce, fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an arji'a ila ahli. Ta ce sai ta zo tambaya Annabi alaihi salatu wassalam me hukuncin ta koma gidansu ta yi ta kaba. Fa inna zawji, ta ce dan saboda mijinta, lam yatruk, bai bar ba, maskanan yamlikuhu, bai da gidan da ya mallaka na kanshi, wala nafaqatan, kuma bai bar min abincin da zan ci ba. Kala, sai ya ce na'am, ya ce eh, tunda ba ku da gurin zama sannan ba ku da abinci, akwai matsala kenan. Sai ya ce kenan ki je gida ki ta kaba. Falamma kuntu fil hujrati, ya ba ta fatawa har ta juya ta kai a zauren gidan shi, na dani sai kuma ya kira ta. Faƙala, ya ce, umkuthi fi baitiki, Ke ki je ki haƙura, ki dai zauna a gidan nan wanda kuke zauna a ciki, hatta yablughal kitabu ajalahu, har sai ta kaba ki ta cika. Shine ma'anar hatta yablughal kitabu ajalahu, sai littafi ya kai lokacin da aka same, wato sai ta kabar ki ta kai lokacin da aka sa mata. Qalat, tace fa'tadattu fihi, sai dai idda a cikin wannan gidan arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Kaga wannan sai nuna ko da gidan ba mallakin mijin ba ne, aro aka bata ko aro aka ba su, to sai a bar ta ci gaba da zama. Ko in gidan haya ne, a ci gaba da biya, sai in ya zamanto mai aron ya hana yanzu, ya ce kawai a tashi a bar mai gida ne, kuma ko kuma haya ce an kasa samun kuɗin biya, to a lokacin ya zama lalura. Qalat, tace faqada bihi ba'da zalika Uthman, sai ya zamanto bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan hukunci a zamanin Uthman radiyallahu anhu, sai ya zamanto shi ma da wannan yake hukunci. Idan mace ta zo ta ce mijinta ya rasu, sai ya ce ta zauna a gidan nan da mijin nan ya rasu, sai ta yi idda a ciki. Kenan kaga wannan dai asuli daman wannan hadisi hadisi ne hasan, ya ainihin tabbata. Sannan kuma Uthman ibn Affan ya yi aiki da wannan fatawa din. Sannan kamin Uthmanu, Umar bin Khattab akan wannan yake shi ma radiyallahu an. Sannan mazhabobin nan guda huɗu, al-a'immatul arba'a, al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad, dukkan su akan wannan suke, cewa mace takan zauna gida ne inda mijinta ya mutu, inda suke rayuwa, sai ta gama ta kaba ne. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'atu, da malaman nan guda huɗu, wa sahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ingantar da wannan hadisi. Me sunan Tirmidhi? Ha? Ko Tirmidhi kawai shine Tirmidhi? Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Wa Zuhli, da al-Imam az-Zuhli. Me suna az-Zuhli? Muhammad ibn Yahya az-Zuhli. Wa Ibn Hibban, da kuma al-Imam Ibn Hibban. Me suna Ibn Hibban? Ha? Ibn Hibban sunan shi Muhammad ibn Hibban ibn Ahmad ibn Hibban. Shi sunan shi Muhammad, baban shi Hibban, kakan shi Ahmad, baban kakan shi Hibban. Yawwa, alkunya shi ne Abu Hatim, ana ce mai Albusti, ana mai jingina su zuwa ga garin shi, zuwa ga garin su wanda shine Bust. Ibn Hibban ya daga cikin malaman sunna wanda suka yi rubuce-rubuce a hadisi. Yana littafai da yawa da ya rubuta, duk da waɗansu su sun bata ba a same su ba. Amma daga cikin mafi shaharar littattafan shi akwai littafin shi Al'anwa wa Taqasim. Al'anwa wa Taqasim shi ne aka yi sani da Sahihu Ibn Hibban, amma asalin sunan shi ne Al'anwa'u wa Taqasim. Idan ka zo kana jera littattafai wanda ake kira as-sihah, wanda ake kira su sahihu kaza, sahihu kaza, to in ka ce Sahihul Bukhari, sai Sahihu Muslim, sai Sahihu Ibn Khuzaima, sai Sahihu Ibn Hibban, shine na huɗu a jerin sihahu. An fahimta? Asali malami ne wanda a ɓangaren sharuɗan shi na riwaya bai da tsanani sosai. Sai ya Suyuti ya ce masa halal Bustiyu fi kitabi bal shartuhu khaffa wa qad waffa bihi. Sharaɗin shi na riwaya baya da tsanani, kuma ya cika abun shi. Kuma yana da magana game da babin ilimin jarhi da ta'adili, yabo da fallasa, masu bayani game da maruwaita, wane shine wane dan wane, mutumin kirki ne ko mutumin banza. An fahimta? Malami ne sosai. A cikin Sahih Ibn Hibban din yake cewa, ya ce wannan littafi ko waɗannan riwaya da suke ruwaitowa, akalla yayi riwaya ga malami 2000, malamai wanda ya riwaya wajen malami 2000, wanda ya riwaya daga ba malami ɗaya ko biyu ko 10 ko 100 ba, kusan malamai 2000 ya yi riwaya daga Yesu. Ya yi wani lokaci yana zaune a garin Naisabur, ya samu wata jarabawa. Jarabawar da ya samu shi ne, ana cikin darasi kamar haka, sai wani daga hannu ya ce, "Ala gafarta mala, ina da tambaya." Ya ce, "Me ya tambayar ka?" Ka san su malamai tasu jarabawa dama a harkar ilimi ce. Ya ce, "Mice ce annabta a gurinka? Kan me ma'ana annabta?" Ya ce, "Al'ilmu wal amal. Annabta shine ilimi da aiki." To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai duniya ta rikice.
Waɗansu suka ce shi ke nan ya yi ridda, ya zama zindiki. Ya ce jama'a, ba haka nake nuhi ba. Hayaniya ta tashi, haya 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 haya, majalisi ya watse. Irin masu wa'azin turmin nan, shi ne allazi tawalla kibaraha, shi ya ɗauki nauyin yaɗa wannan ɓanna. Ya je gari ya ta yaɗa, ai Malam Ibn Hibban ya ce annabta kawai shi ne ilimi da aiki, kenan duk mai ilimi da aiki a gurin shi annabi ne. Abin yayi zahi a lokacin daular Abbasiyya da sauran a cikin karni ne na uku. Kawai sai aka kai magana gurin shugabanni. Kasan dama malami wani lokaci ana so a ƙara saka matsala, sai a haddasa fitina tsakaninka da gwamnati. Suka je suka jiga shugaba, suka ce kawai hukuncin shi hukuncin ridda ne, kawai a kashe shi. Matsala ta yi matsala, aka ɗan fara bincike ya za a yi. Daga ƙarshe shugaba ya ce a ɗan dakata lamarin na a bincike shi. Daga baya dai aka ce ya bar gari. Haya haya haya, ya kwashe kayan shi, inda dama asalin ba garin su ba ne, sai ya bar gari. To inda ya zo sai ya isko lamarin ya muni, ashe an shi ta sun kai maganar can. Haka ya rayu har ya mutu cikin wannan kunci da damuwa. Kun sa abin da ya faru shine akwai asali in mutum yana magana, ina ganin a darussan na taɓa muku wannan bayani cewa in mutum ya yi magana ba ana kallon maganar kaɗai ba ne, ana kallon waye ga yi maganar. Waɗannan biyu su ake haɗawa sai a fassara maganar mutum. Akwai maganar da in mutumin kirki ya gaye ta, to za ka kyautata mai zato cewa ba ɓanna yake nuhi ba. In mutumin banza ya gaye ta, to za a iya tuhumar saboda damun ba a san shi da kirki ba. Ina ganin lokacin da muka yi magana kan alwa'adul khafi, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in mutum ya yi azalu kaman binne aihuwa ne a fakaice, da kuma Yahuda da suka yi wata magana kwatankwacin wannan, Annabi ya musu inkari. Ina ganin lokacin muka yi wannan magana, an fahimci wannan, saboda abin da Annabi yake nufi alaihi salatu wasalam ya sha bamban da abin da Yahudawa suke gai. Kun san asuli falasifa wanda ake ce ma filosof, alfalasifatul masha'un ko alfalasifatul muslimuna, wai filosof, wai filosof musulmai haka ake kiransu. In ga an ce filosof musulmai, ana nufin wasu su wannan ne, su Ibn Sina, waɗannan zindiƙan da makamantansu. Su a gurinsu sukan ce annabta mutum ne ke yi makanka tarbiyya ka same ta. An fahimta? Amma ƙur'ani ko mi ya gai? Annabta zaɓi ne na Allah, ba wai yawan ibadarka ko yawan iliminka ke sa ka zama annabi ba. Annabta abin da ke bayar da ita, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin mutane, ya ce na mai da wani annabi ko na mai da wani manzo. A haka daga cikin mala'iku ya zaɓi Jibril misali, ya ce ya mai da shi manzo, ba zaɓinka ba ne. To su waɗannan falasifa, waɗannan filosofi sai suka ce a ita annabta tarbiyyantar da kanka kake ka same ta. Sukan ce akwai ababe guda uku in mutum yana da su yana iya zama annabi. Shi ne sukan ce alƙuwatul ilmiya, ƙarfin ilimi. Kana da wani ƙarfi, wata fawa ta ilimi wadda kuma ba koyon ilimin kai ba, a ranka, a ɗabi'arka, shi ne zai zamantowa kai taimaka kanka tarbiyya har ka samu wani ilimi mai ƙwari. Sannan na biyu suka ce alƙuwa at-takhyiliyya, ƙarfin tunani, ka zamanto kana da tunani mai ƙwari ta yadda za ka iya zauna kana hararo waɗansu ababe, za ka iya zauna kana imajinan wani abu har ka ji kamar ga wani abu nan kana gani, ko har ka ji ma ga waɗansu maganganu kana ji a kunnanka. Suka ce to waɗannan maganganun da in kai ta dogon tunani wanda za ka rinka jin maganganun, masu zuwa da maganganun su ne ake kira mala'ika. Maganar da kake shi to ita ce maganar Allah ɗin. Wannan su suke ce ma alquwwat takhiliya. Sannan su ce na uku shine alquwwatul fa'ala, ƙarfi mai iya tasiri kan duniya. Ya zamanto kayi makanka tarbiyya ta yadda ranka yayi ƙwarin da Za ka iya rikitar da wani abu, mutane su ga ya rikida, sai a ce to mu'jizar kenan. To su a gurin su kaga kenan micece annabta a dunkule? Shine al-ilmu wal amal, da ilimi da aiki shine annabta a gurin su. To kaga duk mai wannan maganar zindiki ne, kahiri, kamar da Zahabi yake faɗa. To lokacin da Ibn Hibban ya ga wannan maganar, sai suka ce to irin ta ce yake nuhi, saboda ya ce ai ilimi, annabta shine ilimi da aiki. Sai suka fassara maganar shi da maganar waɗancan filosof ɗin, da haka suka ce to zindiki ne. Shi kuma abin da ya bayani, yana so ya nuna musu cewa ilimi yana daga cikin muhimman ababen annabta, saboda dukkan annaba ba za ka samu da bai da ilimi ba, ba annabta ban da ilimi. Sannan al'amal, duk wani annabi sai ka samu cikin al'umma shi yayi kowa ƙoƙarin aiki da ibada. Ai annabi alaihi salatu wassalam ya ce alhajju Arafa, hajji ita ce Arafa. Yana nufin in ka tsaye Arafa ita kadai kai hajji ka gama. Amma yana so ya nuna cewa rukuni mafi girma a hajji shine mai tsayuwa a Arafa. To Ibn Hibban kuma yana so ya nuna cewa daga cikin ababe masu mahimmanci a annabta shine aiki da ilimi. Da haka sai suka ba magana shi waccan fassara, kuma sai zan mai fitina a rayuwar shi. Allah madaukakin sarki ya ainihin gafarta mishi. Duk da cewa malamai suna cewa kai da kanka in kana magana baya daga cikin abu mai kyau ka rinka maganganu da suke ɗaukar fassarori da yawa, saboda wani yana da mummunan manufa sai ya fassara magana ka ba daidai ba. Wani kuma daman ku da shi akwai hamayya ko hasada, ya samu dama kenan. طيب، وابن حبان da Ibn Hibban, wal Hakim da Imam al Hakim, wa ghayruhum da wadansu malaman da ba su ba, duk sun ingantar da wannan hadisi din, wanda ke nuna cewa mace takan zauna gidanta ta yi takaba ne bayan rasuwar mijinta. Wa an Fatima binti Qais, an karbo daga Fatima bintu Qais radiyallahu anha, annaha qalat, tace qultu ya Rasulullah, tace ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inna zawji tallaqani thalathan, tace mijinta ya mata saki uku. Wannan ai kissar ta gabata gare mu a baya. Tace wa akhafu an yuqtahama alayya, ina jin tsoron da dare a kamin hari. Fa amaraha, sai annabi alaihi salatu wassalam ya bata umurni, fa tahawwalat, sai ta bar gidan miji, saboda daman saki na uku ne, babu komai tsakanin su. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Dama wannan shine ka'ida, in mace saki ne na uku ba za a barta ba a gidan miji, dan in aka barta banna za ta iya faruwa. Wannan ba tare da saboda akwai kisoshin da gayin su yaɗa alfasha ne cikin al'umma. Amma idan ba haka ba, in mu buɗe ƙoyin kissoshi da irin waɗannan, akwai misalai da yawa a kansu, wanda mutum ne ya saki mata saki na uku, ba ta bar gidan ba, kuma ɓanna ta zo ta faru. Ko irin wanda za ka ga wai a ce zaman 'ya'yanta take. Akwai wannan a cikin al'umma ko mutum yana da mata sun ayayyawa, sai ya zo ya sake da saki ya kai ƙarshe, sai a ce to shi kenan ga ɗan ɗaki a gehen gida, ita da ita da 'ya'yanta, shi kuma goga ɗin yana gehe. Wannan kuskure ne. Zaman lahiya shine kar a matsar da huta ga fetur. Yawa, ba huta babu essence, da sun matso ko bala'i zai tashi. Saboda kamar yadda muka yi koda a darasi, ina ganin a darasin shi ne cewa tsohuwar motar mutum ba ta gagararka. Yau to in ya ga cewa uwar 'ya'yan shi ce bai iya korarta daga gidan, to ya bar mata gidan shi ya nemi wani. Amma idan ba haka ba, shaidan zai iya shiga tsakanin su, ɓanna ta faru. Wa an Amr bin al-As, an karɓo daga Amr bin al-As radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa la tulbisu alaina sunnata nabiyyina alaihi salatu wassalam. Yace ma jama'a, kun ga kar ku rikitan muna da sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Ummul iddatu ummil waladi, idda ta uwar 'ya'yanka, idza tuwfiya anha sayyiduha, idan mai gidanta ya rasu, arba'atu ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 za ta yi. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa sahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi ya inganta shi, wa sahahu al-Hakim, wa allahu ad-Daraqutni bil inqita'. Al-Imam ad-Daraqutni ya ce wannan hadisi munqati ne. Me ma'anar hadisi munqati? Shine hadisin da isnadin shi bai sadu ba, ya tsinke, sai dai ya zo Da isnadi mai kyau a matsayin magana ta Amru da kanshi, cewa shi yana ganin cewa idan mutum yana da uwa 'ya'ya, kun san uwa 'ya'ya ko ummul walad, ba wa matarka ta aure ba, asali ana nuhin kana da kuyanga wadda kai sadaka da ita, to sai mutum ka mutu, to yaya za ta yi idda? Lura da cewa kuyanga ce, ba 'ya ba ce mai 'yanci. To shi ne sai waɗansu malamai suka tafi kan cewa za ta yi wata 4 da kwana 10, saboda gini kan waccan ka'ida ta cewa matan da mazajen suka mutu za su yi wata 4 da kwana 10. Waɗansu daga cikin malaman kuma, har ma daga cikin sahabbai irin su Abdullahi bin Umar, kamin shi irin su Uthman, irin su Aisha, ita ce fatawar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da waɗansu malamai, cewa za ta yi jinin haila ne guda kawai, saboda suka ce abinda aka saba a shari'a, doka ta kuyanga ta sha bamban da doka ta wadda ba kuyanga ba. Ko a babin saki ba ɗaya suke ba, a babin haddi ba ɗaya suke ba. Da haka sai suka ce ummul walad idda ta kawai shine haidatun. Amma wannan hadisi din na cewa Amr ibn al-As ya ce shine sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, wannan din bai inganta ba. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa innamal aqra'u, abinda ake nuhi da ƙur'i da aka ce mace ta yi a lokacin idda shine al-atharu, tsalki guda uku. Me ma'anar wannan? In kuka koma a Suratul Baqara, Allah ya ce wal mutallaqatu, matan da mazajensu suka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna da kawunansu, thalathata qur'in, ƙur'i guda uku. To meye ƙur'i? Kalmar ƙur'i a Larabci tana ɗaukar jini. To idan muka ce ƙur'i shine jini, kenan idan an saki mace ta yi jini ɗaya, jini biyu, jini uku, ta gama idda. An fahimta? Haka kuma kalmar ƙur'i tana zuwa a Larabci da ma'anar tsarki. Kenan kaga sai ya zamanto ta yi tsarki guda uku. Me bambancin maganganun nan guda biyu? Babu ko shakku suna da bambanci. Idan muka ce jini uku su ne idda ɗin, kenan tana yin jini uku ta gama mai idda, babu haƙƙin kome. Amma in muka ce tsarki na uku ne, in ta yi jini na uku ko tana cikin jinin bai ƙare ba, mijin yana iya kome don sai ta ga tsarki. An fahimci wannan? To shi yasa sai malamai suka yi ta tattauna wai meye ƙur'u. Kun san irin waɗannan lafuzza malaman shari'a suna ce musu al'alfazul mushtarika, kalmomi wanda suke tarayya a cikin abu ɗaya. Kalma ce guda ɗaya amma tana da ma'ana guda biyu, ko tana da ma'anoni guda uku, ko tana da ma'anoni guda hudu, ko guda biyar, ko guda 10. To in ta zo a wata aya cikin ma'anonin nan, kamin ka baiwa ita ayar ɗaya daga cikin ma'anonin, to sai ka nemo wani dalili na daban kuma. Yanzu bari in baku misali da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Asuli a kalmar Larabci alwafatu yana ɗaukan ma'anar mutuwa, yana ɗaukan ma'anar kwana. Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga wannan ya nuna alwafatu tana ɗaukar ma'anar kwana, tana ɗaukar ma'anar mutuwa. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, Allah shi yake karɓan ranku da dare. Me ake nufi da wannan? Kwana kenan. To kalmar wafatu tana ɗaukar ma'anar mutuwa, tana ɗaukar ma'anar kwana. Sai Allah ya ce game da Annabi Isa, iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika. Lalle ya kai Isa, inni mutawaffika. Me ya alwafatu anan? Mutuwa za mu ce ko kwana za mu ce? In ka ce mutuwa, sai mun ce ina dalilin da ya sa ka ce mutuwa ne, saboda kalmar tana ɗaukar ma'anonin guda biyu. In ka ce kuma kwana ne a nan a wannan ayar, sai mun ce to kuma ina dalili? To shi kenan sai mu ce ba mutuwa ake nufi, kwana ake. Me hujja? Sai mu ce in muka je Suratul Nisa, Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yahudawa da suka yi da'awara cewa sun kashe Annabi Isa, Allah ya ce ba su kashe shi ba kuma ba su cigiye shi ba. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Sannan hadisai masu ɗimbin yawa sun zo sun nuna Annabi Isa bai rasu ba.
Kuma Annabi alaihi salatu wasallam cikin hadisai mutawatirai wanda akalla sun kai sahabbai sama da guda 50 da suka rawaito su cewa Annabi Isa zai dawo ƙarshen zamani. To kaga waɗannan hujjojin suke baka dama na ka fassara inni mutawaffika cewa annaumu ake nihi, kwana ake nihi, ba mutuwa ba. To nan alqur'u, ina dalilin da ke nuna cewa alqur'u tsarki ne, ko ina dalilin da ke nuna cewa alqur'u jini ne? Shine sai Aisha ta yi fassara, ta ce al-aqra'u shine al-atharu, abinda ake nuhi da tsarki kawai shi, abinda ake nuhi da ƙur'i kawai shine tsarki. Wanda wannan kuma shine abinda al-Imamu Malik, mazhabar Malikiya akan wannan suke, su al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad a cikin wata riwaya, su Ibn Hazmin da makamantansu daga cikin malamai, su Ibn Hazmin da su al-Shinqiti, Muhammad al-Amin al-Shinqiti mai tafsiri Adwa'ul Bayan, dukkan su akan wannan suke. Kai hatta kai inda ma waɗansu malamai suka ce in ka duba ma'aunin kalmomin ma ai guda ne, al-aqra'u, al-atharu, suka ce ya nuna ma'anarsu ɗaya. To amma waɗansu malaman su kuma sun kawo hujja da wani hadisi wanda mun karanta shi a baya idan ba ku manta ba, wanda manzo Allah alaihi salatu wassalam yake wata mata magana game da jinin hailarta, yace fa idza jaa qur'uki, idan jininki ya zo, kaga nan ya kira al'ada da me? Da alqur'u. To suka ce tunda a can babin jini Annabi alaihi salatu wassalam ya kira al'ada da jini, nan kuma ana zancen idda, to qur'u shi ne da jini a nan ma. Kun ga yadda malaman musulunci ke, wato a musulunci ba a magana da ka kitabun rasi, babu kitabun rasi a magana. In kai magana, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawo hujja. In kana da hujja kun ba rigima, ba buƙatar sai ka yi ta kwada ana riƙe malam rawani na kwancewa, to babu hujja kenan. Eh, babu hujja kenan. In ka ga ta kai ana riƙe malam rawani na kuncewa, to malam bai da hujja kenan. Na'am.
Kamar wajen tsarkin nan gana kawo yanzu mutane sun yi lissafi da kwanakin wata.
Eh, wannan kuskure ne gaskiya. Akwai wanda sun ɗauka cewa da an ce an saki mace kawai wata 3 za ta yi. Wannan kuskure ne. Mace da ba ta jini ita ce ke aiki da wata 3. An fahimta? Kamar mace ce saboda yarinta an aure ta bata fara jini ba kuma armen ya mutu, to anan sai mu ce ta yi wata 3. Wannan nassin Qur'ani ne kamar yadda yake a suratul Talaq. Haka kuma Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid, matan da suka yanke tsammani daga zuwan al'ada, ta tsufa har ta bar jini, sai kaddara ta zo mijin ya rabu da ita, to za ta yi jini, za ta yi idda da wata 3. Shine sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, da kuma matan da ba su fara al'ada ba. To amma kaga matan da ke jini, su ayar da ke Bakara ita ga mai al'adarsu, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, su kuma sai zamanto jini 3 ko mu ce tsarki 3. In tana da ciki kuma ayar da ke suratul Talaq har yanzu, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. In ka riƙe wannan ayoyi guda uku to ka gama da rikicin abin da ya shahi idda. Wannan musamman wani lokaci a mashari'antu, gidajen alƙalai ko justice ko sauransu, galibi zaka ga akwai matar da akwai, ko in ce akwai jijjikan da an saki mace su ce mata an baki wata 3 idda. Wannan ba daidai bane. Akwai mace da za ta iya yin idda cikin kwana 45 ta gama jini 3 a kwana 45. To kaga sai ka bata wata 3, ba mamaki akwai wani dan aljiya yana so ya aure ta ya huce, ya ce wata 3 sun mai yawa. An fahimta? Duk dai abin daga ƙarshe dai abin da nake so in ce shine duk abin da ya shahi shari'a ana yin shi ne a bisa kan tsari na ilimi. Duk lokacin da matsala ta taso, in ba ka da aya ko hadisi ko ilimi a kanta, to sai ka nemo malamai, sai ka tambayi malamai abu kaza, tun da dai musulunci ake aiki da shi a nan ƙasashenmu, musamman abin da ya shafi harkar aure, abin da ya shafi harkar rabon gado da sauran matsaloli, a ilmance a shar'ance me ake yi? Shi kenan sai a gaya ba, sai ka aiki da wannan. An fahimci wannan? Da haka ba duwar da aka saki za a ce mata je ki yi Kwata uku ba. Wannan kuskure ne. Malik ya akhrajahu Malikun, al-Imam Malik ya rawaito wannan hadisi fi qissatin, a cikin wata qissa, bi sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce. To yana ganin saboda yanayin lokaci ne ya kamata mu kwana. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.